أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari namu mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 192 a tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga a ci gaba da tafsirin aya ta 231 da muka fara, akwai rashi da muka yi a wannan majalisi a jiya. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin dattawan wannan masallaci rasuwa, wato Malam Isa Suleiman Malumfashi, da yana nan koyaushe muna tare da shi, da masu zama a gaba-gaba sun san shi. Allah ya masa rasuwa jiya. Hakanan daga cikin mahalarta wannan majalisi namu da Allah ya wa rasuwa a jiya akwai Alhaji Jamilu Safana, shi ma Allah ya masa rasuwa. Musa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya haskaka kaburburansu, ya yalwata musu makwancinsu, Ubangiji ya sanya aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari kuma a baya, Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su, Ubangiji ya inganta musu bayansu. Sannan kuma akwai sanarwar taimako da aka saba bayarwa na kwamitin Sautul Haq da sati mai zuwa insha Allahu. Muna fatan yan uwa za a ci gaba da taimakawa. Akwai wanda suke turowa ta akawun da muka bayar a nan masallaci. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa musu a mizanin su na ayyuka. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما
Allah ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, kuma idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusa cika wa'adin iddarsu, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to idan kuna son su sai ku riƙe su ta hanyar da ta dace da shari'a, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko ku su ƙyale su su kammala iddarsu ta hanyar da ta dace da shari'a. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su domin cutarwa, lita'tadu, dan ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, wanda duk ya aikata haka to lalle ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada kuma ku riki ayoyin Allah abin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da abin da ya saukar muku na alqur'ani da hikima, ya'izukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma ku sani Allah masanin komai ne. Wannan aya mun fara, mun yi nisa a cikin tafsirinta a wancan zama da muka yi, wanda a ciki Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana da mazajen da suka saki matayensu har matan suka kusa kammala iddarsu. To a nan dai Allah subhanahu wata'ala yake ƙara jan hankalinsu cewa idan suna son matansu har yanzu akwai damar su dawo da su, su ci gaba da zama da su, amma ta hanyar da ta dace, wato ta hanyar bawa kowa haƙƙinsa, ta hanyar kula da haƙoƙinsu ba tare da cutarwa ba. Shine fa amsikuhunna, ku dawo da su su ci gaba da zama a ƙarƙashinku, bi ma'rufin, amma ta hanyar da ta dace da shari'a, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku ƙyale su su kammala iddar su ta hanyar da ta dace. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su da niyyar cutar da su, ma'ana kada ku dawo da su ku hana su kammala iddar su bayan sun kusa su kare domin ku cutar da su, kamar yadda ya ta faruwa a zamanin jahiliya da ma farko-farkon musulunci ga waɗanda ba su fahimci ko kuma kafin wannan hukunci ya sauka. Sukan riƙe mata ko sukan dawo da mata bayan sun kusa gama iddar su, sannan su sake sakin su don su fara idda daga farko. Don haka maimakon ta yi idda a cikin wata 3 ta gama, sai ta ɗau dogon lokaci yana mayar da ita yana sake sakinta, watakila har ta share wata 9 tana yin idda. Allah ce wa man yaf'al zalika, wanda duk yayi haka, wato ya aikata irin wannan, faqad zalama nafsa, to hakika ya zalunci kansa, ya cuci kansa, domin abin da yayi ƙarshe shine zai girbi mummunan sakamakon aikinsa. Haka duk wanda ya zalunci kansa, duk wanda ya zalunci wani, to ba wani kaɗai ya zalunta ba, ya zalunci kansa, wato har kansa ma ya zalunta. Mutum zai iya zaluntar kansa ba tare da ya zalunci wani ba, kamar mutumin da zai bar wani abu na wajibi da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa, ya ki aikata shi ko ya aikata shi ba daidai ba, wannan ya zalunci kansa, amma kuma bai zalunci kowa ba. Amma wanda duk zai zalunci wani, to ya zalunci wanda ya zalunta kuma ya zalunci kansa. Musamman ma a sha'anin mace, wanda duk ya zalunce ta, to cutar ba a kansa kaɗai za ta tsaya ba, a kanta kaɗai za ta tsaya ba, shi ma sai ta dawo kansa. Saboda aƙibar wato zalunci ba wato ba ta tafiya, ba ta saraya. Wato Ubangiji na iya saurara masa, amma kuma ƙarshe sai ya kama shi da wannan. Da wahala kaga azzalimi ya gama da duniya lafiya. Wato in dai har ya zalunci wani, to sai kaga wani abu na aƙibar wannan zaluncin ya biyo baya, ko da kuwa an ɗau lokaci. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah da izgili, wato kada ku sanya waɗannan hukunce-hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, manya-manyan hukunce-hukunce da suka danganci rayuwar aure ko zamantakewar aure, da abin da ya shafi saki da kome da idda da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce manya da Allah yake bayanin su, kada su zama abin izgili, abin wasa a wajenku. Babu, ba sha'anin wasa ba ne. A nan izgili yana nufin ku ji an abin da ake karanta muku na hukunce-hukuncen, amma ku yi biris, Ku ki aiki da abin da kuka ci, ku ɗauke su ba komai ba, ku rena wannan hukunci da Ubangiji subhanahu wataala yake gaya muku. Wannan yana daga cikin izgili da ayoyin Allah. Izgili da ayoyin Allah ba lalle sai ya furta da baki ba, a'a, ya ji ana karanta masa ayoyin Allah, ana gaya masa hukunce-hukunce, amma kuma ya yi buris, ya ɗauka kamar da wasa ne. Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da waɗannan ayoyi dan wasa ba, ya saukar da su bil haqqi, da gaskiya, da gaskiya ya saukar da su, kuma ya saukar da su ne domin a yi aiki da su, ba dan kawai a karanta a wuce ba. Ayatin lahi a nan ana nufin hududullah, ana nufin iyakokin Allah, ana nufin bayanin da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta yi na halal da haram. Saboda haka mutumin da zai ji waɗannan bayanai sannan kuma ya watsar da su, ya ƙi aiki da su, ko ya sa ƙafa ya take, to wannan ya riƙi waɗannan ayoyi abin izgili, ko da bai furta da baki ba, amma a aikace ya yi izgili da ayoyin Allah. Saboda haka saki yana daga cikin hududullah, yana daga cikin iyakokin Allah, yana daga cikin hukunce-hukuncensa, hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala ya inganta bayaninsu a cikin littafinsa. Saboda haka baya halatta wani yayi wasa ko yayi izgili da sha'anin saki. A jahiliya Larabawa su riƙa wasa da sha'anin saki, mutum sai ya ce wa ya saki matarsa, ko ya ce ya dawo da ita, in an tuntuɓe shi sai ya ce a'a, ai da wasa yake, izgili yake. Allah subhanahu wata'ala ya hana su wannan, ce wala tattakhizu ayati llahi huzwa. Ubangiji ya kirawo wannan hukunce hukunce cewa ayoyin Allah ne, dan ka ƙara jin girman lamarin, ka ƙara ɗaukar sa da muhimmanci, ka ƙara ɗaukar sa da girma. Wato ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Al-Hasan al-Basri ya yi ruwaya daga Abu Darda yana cewa kana ar-rajulu fil jahiliyyati kana ar-rajulu yutalliqu fil jahiliyya wa yaqulu inna ma tallaqtu wa ana la'ib. Da wasa ne sakin ya tabbata saboda wannan, domin wannan izgilin ko wannan wasan da zai yi ba zai canza komai ba, ila iyaka dai zai zamo mai laifi yayin da ya wasa da wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah. Ya yi laifi, amma abin da ya yi ya zartu. Wannan laifin da aka ce ya yi ba zai hana sakin ya tabbata ba, saboda haka sakin ya tabbata. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi da wasu daga cikin littafan sunna, daga Ata, daga Yusuf ibn Mahak, daga Abi Huraira, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikahu wat-talaq war-raja. Abubuwa uku, wato jidduhunna jiddun, gaske ɗinsu gaske ne, sannan wa hazluhunna jiddun, gangan ɗinsu ma gaske ne. Su ne abubuwa guda uku: aure da saki da kome. Zarar mutum ya ce ya aurar ma da wani yarsa, wancan ya karɓi auren, shikenan ta zama matarsa. In ya so daga baya a zo a yi maganar sadaki, a zo kuma a sanar da jama'a su shaidu ko yayata aure. Ba wai lalle sai ya kasance nan take ba, ba lalle sai ya kasance. Abin da yake wajibi shine al'ilan, mutane su san wane ya auri wanci, ko wane ya aure wa wane ɗarsa, ko kuma wata wacce take ƙarƙashinsa. Wannan shine abin da yake wajibi. Amma ana yin auren daga baya a sanar. Shi yasa in aka zo ɗaurin aure ba lalle sai an tambaye jama'a kun shaida ba, don waɗanda suka zo ɗaurin aure ba shuhud ba ne, wani i'lan ne. Shuhud shine a samu wasu shaidu guda biyu ko uku adalai. Amma idan aka taru irin haka, ai ya wuce kuma maganar shaida. Saboda maganar ka shaida baka shaida ba bata taso ba. To ka isa ka ce baka shaida ba? In ka ce baka shaida ba sai me? Saboda haka wannan halarta ce, kuma ka halarta ka gani a gaban ka aka yi. Saboda haka baka isa ka ce ka Musa ba ai ba. To wannan duka ba tolas ba ne. Don haka idan ko cikin wasa ko a wasa wani ya ce na zo ka auren min yarka, ya ce na auren maka, ya ce to alhamdulillah, shi kenan aure ya tabbata. In ya so in ba kai niyya ba sai dai ka lallabe shi kuma ya saki, amma dai ka lallabe shi ya saki kuma ta zama bazawara. Wani hadisi ya zo ta hanyoyi daban-daban, duk da kowace hanya tana da wata illa cikin isnadinsa.
Amma hadisi ne bi majmu'i turuqihi, malamai da yawa sun hassana shi, kamar Tirmidhi, kamar Khattabi, Ibn Hajar, har zuwa Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wasu daga cikin malamai ma sun sa hashi, kamar Ibn Jarud, kamar Al-Hakim a cikin Mustadrak. Abdurrazzaq a cikin Musannaf ya fitar da ruwaya daga Ibn Jurayj, daga Ata, yake cewa man nakaha la'iban faqad, man nakaha la'iban aw tallaqa la'iban faqad jaz. Wanda duk ya ba da aure ko ya aura cikin wasa ko ya yi saki cikin wasa, to ya tabbata. Saboda wannan saki ya tabbata. Ibn Abdul Barr cikin Al-Istizkar yana cewa malamai ba su yi saɓani ba akan wannan, cewa duk wanda ya yi saki ko ya aure cikin wasa, to wani ya tabbata. Matsala ce da babu wani saɓani a tsakankanin malamai. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce: wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikmati ya'idukum bih. Kuma ku tuna ni'imar da Allah ya muku da abin da ya saukar muku na littafi da hikima, yana muku wa'azi da shi. Wato Allah subhanahu wataala yana ƙara jan hankalin musulmi cewa su tuna da irin ni'imomi, ɗimbin ni'imomi da ya musu, waɗanda ba za su lissafu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha. Duk irin yadda ka kai ga iya lissafi da ƙididdiga, ba za ka yi ƙididdige ni'imomin Allah ba. To ku tuna waɗannan ni'imomi da ya yi muku. Daga ciki akwai ni'imar musulunci da abin da musuluncin na ya ƙunsa na hukunce-hukunce manya-manya wanda suka danganci rayuwarku, da abin da suke ƙunshe da shi na jan hankalin ma'aurata na su ƙara fahimtar juna in suna so su ci gaba da zama tare, ko kuma in har rabuwa za su yi, to su rabu cikin mutunci. Wannan duk suna daga cikin hukunce-hukuncen da cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin abin da ya saukarwa bayansa, ya saukarwa musulmi. Ya ƙara jan hankalin ma'aurata, idan har za su yi su fara fahimtar juna, to su jaddada fahimtar juna. Idan kuma rabuwa ce saboda zamantakewar ta gagara, to su yi rabuwa cikin mutunci ba tare da cin mutuncin juna ba. Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da su tuna ni'imar Allah, su tuna ni'imar Allah ta hanyar su ƙudirce cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu ni'imomi, wato su tuna ni'imar Allah bi qulubihim, da zukatansu, ta hanyar itirafi, su yarda cewa abin nan da suke rayuwa a cikinsa ni'imomi ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Su yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya musu wannan ni'imomi, sannan kuma su furta da harshen su dan su yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala. A ji su suna gode wa Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomin da ya musu waɗanda ba za su lissafu ba. Sannan baya ga haka su yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala a aikace. I'malu ala Dawuda shukra, ku nuna godiyarku har ila yau a aikace. Saboda haka wadhkuru ni'matallahi alaikum a nan ya ƙunshi dhikrul lisan da dhikrul qalbi da dhikrul jawarih. Duka gangar jikin mutum tun daga zuciyarsa har zuwa harshensa har zuwa gangar jikinsa, duk su riƙa tuna ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ya yi musu. Don haka duk wanda kaga yana izgili da ayoyin Allah subhanahu wata'ala, to babu shakka ya manta ni'imar da Allah ya masa ne. Wanda inda ya tuna ni'imar Allah da ya masa, to da wannan ni'ima za ta sa shi girmama wanda ya masa ni'imar. Duk sanda ka tuna ni'ima, ka tuna kuma wanda ya maka ita, to ba za ka yi izgili da abin da ya aiko maka ba, za ka girmama shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da ɗan adam ni'imar da ya yi masa, ya kuma nuna masa cewa ya riƙa halarto wannan ni'imar a zuciyarsa, domin ya riƙa halarto haibar Ubangiji tare da shi, wanda wannan haibar tare da shi za ta sa ya gode wa Allah subhanahu wataala, sannan kuma ba za yi izgili da hukunce-hukuncen Allah ba. Saboda babu mai izgili da hukunce-hukuncen Allah, babu mai izgili da hukunce-hukuncen shari'a sai wanda yake ya manta ni'imar da Allah ya masa. Baya halarto girman Allah al-mun'im, shine zai sa shi ya riƙa izgili da wasu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Kamar wannan Ubangiji subhanahu wataala ya hana cewa kada ku yi izgili, sai kuma ya gaya muku abin da zai sa ku guji izgili da ayoyinsa, shine ku riƙa tuna ni'imominsa.
Koyaushe kuna tuna ni'imomin Allah subhanahu wataala, don haka dukkan wani abu da ya zo muku daga wajensa, to za ku ɗauke shi a matsayin wata ni'ima ce gagaruma wacce za ku yi wa Allah godiya akan ta, ba za ku yi izgili da ita ba. Kuma mafi wato girman ni'imar da Allah subhanahu wataala ya wa bayinsa shine wahayin da yake saukar wa annabawansa. Wa mafi girman wahayi da ya wa annabawa shine wahayin da ya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine mafi girmar ni'ima da Allah da dan adam ya samu a bayan ƙasa. Duk wata ni'ima ko ba bayan wannan ce, duk wata ni'ima bata kai ni'imar wahayi da Allah subhanahu wataala ya yi wa manzon sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan wahayi kuma ya ƙunshi littafin Allah Alqur'ani wanda muke karanta shi koyaushe. Haka nan ya ƙunshi sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama wacce ta ƙunshi hikimomi da yawa, ta ƙunshi hukunce-hukunce da yawa. Ita ce abin da Alqur'ani ya kira hikima, wanda a cikin hikimomin da suke cikinta, suke cikin Alqur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hikimar kwadaitarwa, akwai kuma hikimar tsoratarwa. Akwai hikimar kwadaitarwa ga aikata alkhairi da kuma tsoratarwa ga aikata wani abin da yake mara kyau ne. Ubangiji subhanahu wataala har kullun a cikin Alqur'ani da kuma abin da ya zo na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gargaɗi, yana nasiha, yana jan hankali. Yakan kawo abin da yake kwadaitarwa ne domin wannan ya lausasa zukata su ji cewa za su so alkhairi, domin ga irin abin da yake cikin wannan alkhairi ko kuma wani alkhairi ya kunsa. Hakanan yakan tsoratar da su domin wannan tsoratarwar za ta tsawatar musu su guji abin da yake sharri ne domin zai cutar da su. Saboda babu wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya wa dan adam wacce ta kai ni'imar musulunci da ni'imar wahayi, wanda su ne Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ambaci littafin Allah kawai ba a ambaci hikima ba, to sunnar Annabi ta shiga. Duk inda aka ambaci kiyaye Alkur'ani, kamar inda Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, lalle mu muka saukar da azzikir Alkur'ani kuma mu za mu tsare shi, to sunnar Annabi ta shiga nan. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, sunnar Annabi ta shiga nan, domin Allah subhanahu wata'ala ba zai kiyaye Alƙur'ani ba sai idan ya kiyaye ma'anoninsa. Ya zanto ma'anoninsa suna nan ga wanda duk yake so ya samu shiriya. Allah ya sifanta Alƙur'ani cewa shiriya ce ga masu tsoron Allah, hudan lil muttaqin, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wanda duk yake son ya samu wannan shiriya zai same ta. To idan ya zan ma'anonin Alƙur'ani sun ɓace, ya zan ba za a iya gane abin da Alƙur'ani yake nufi ba ta hanyar ɓacewar sunna, to kaga ba kiyaye Alƙur'anin kansa ba. Domin amfanin kiyaye shi shine addinin musulunci ya ci gaba, tunda shine addinin da zai ɗore har zuwa tashin alkiyama, babu wani annabi za a sake aikowa. To yana daga cikin abin da zai nuna cewa wannan addini na musulunci shine addinin ƙarshe ko babu wani addini bayan shi, shine Allah ya tsare wannan addinin ta yadda duk wani zamani, duk wata al'umma da za ta zo za ta samu addinin, ba ta zama ta zo ta rasa addinin gaba ɗaya ba a ce ai addinin ya lalace ba, kuma ita inda za a samu sahihin addini. To ba kuma yadda za a tsare sahihin addini sai ta hanyar tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba haruffan Alqur'ani kadai Allah yake ya tsare ba, ya tsare haruffansa da ma'anoninsa, bal tsare ma'anonin yana gaba da tsare haruffan, domin ba a tsare haruffan ba sai dan ma'anar ta zama istiqamat. Haruffan, tsare haruffan yadda suke, ba a samu ƙari ba, ba a samu ragi ba, ai dan ma'anar ta zama ta tsaya ne. To za ka ga ashe tsare ma'anar shine gaba da komai. Saboda ka tsare haruffan ma saboda dalilin tsare ma'anar ne. To tsare ma'anar Alqur'ani ba su yiwuwa sai an tsare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samar da waɗanda koyaushe suke ta ƙoƙari wajen su ga tace sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun nuna wa mutane ingantacciyar sunna da wacce ba ingantaccen hadisi da wanda ba ingantacce ba. Wannan duk yana daga cikin aikin Allah subhanahu wataala, samar da waɗanda za su yi irin wannan aiki a kowane zamani, a kowane lokaci. Saboda haka ko ina mutum yake, da zarar zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, to za a samu waɗanda su fito su fallasa shi, asilinsa zai tonu, ba zai zama ya kwana lafiya ba, dole sai an samu masu tona masa asiri. Idan ma ya ɗan ji shiru na wani ɗan lokaci ne, akwai sanda asirin nashi zai tono. Saboda haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tsararriya ce kamar yadda Alqur'ani yake tsararri. To idan aka ambaci Alqur'ani, aka ambaci hikima tare da shi, To alkitabu ana nufin shi karan kansa alqur'ani da muke sallah, muke karanta a sallah. Alhikma din kuma tana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ambatan alqur'ani da sunna anan bayan Ubangiji ya faɗi ni'ima, wazkuru ni'matallahi alaikum, sai ce wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Bayan Ubangiji ya faɗi ni'ima a dunkule, yace ku tuna ni'imar Allah da ya muku, ku tuna ni'imar da ya muku. Anan alqur'ani ya shiga, sunna ta shiga, amma duk da haka sai aka sake ware su, aka sake bayanin su kadai, aka ce wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Wannan yana nuna maka cewa a duk wata ni'imar da Allah ya yi, babu wata ta kai ni'imar saukar da alqur'ani da samar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi wa dan adam, domin at-takhsis ba'da at-ta'mim yadullu ala mazid ahammiya. Idan aka kawo abu a dunkule, aka kawo shi a dunkule, sannan aka sake kuma ware wani abin da ya shiga cikin dunkulallen aka ambace shi shi kadai, to wannan yana nuna cewa wannan abin da aka ambata shi kadai yana da wani ƙarin muhimmanci da matsayi akan wanda ba a ambata din ba. Saboda haka da Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ya ce kuma wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma, ya nuna maka girman wahayi, girman ni'imar da take cikin wahayi na alqur'ani da kuma wahayi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka musulmi suna da abubuwa guda uku kamar da Ibn Taymiyyah yake faɗa, waɗanda sun same su ne ta hanyar naƙali mutawatiri, wato ganganko daga ganganko, ba abu da ya so mana ta hanyar ɗaiɗaiku ba. Ibn Taymiyyah a cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinil Masih cikin ce abubuwa guda uku musulmi suna da su, inda hum manqulan annabihim naqlan mutawatiran. Na farko lafzul Qur'an wa ma'anihi, lafazin alqur'ani, sannan wa ma'anihi allati ajma'a almuslimuna alaiha, ma'anoninsa da musulmi suka yi ijma'i akan su. Wai abinda musulmi suka yi ijma'i akan wannan ma'ana ce ta alqur'ani, babu wanda yake jayayya akan ta. Ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Akwai wanda yake saɓani akan wannan? Babu wani saɓani. Akwai wanda zai ce shi wannan ma'anar anya ko duk yabon a ce ya tabbata ga Allah? Babu mai jayayya akan wannan, mutukar musulmi ne. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, tabbatarwa da Allah waɗannan sifofi, akwai wanda yake ja a kansa? Babu. To haka dan ka ji har ƙarshen Fatiha babu wani abin da ake jayayya. Haka dan ka shiga Alif Lam zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin har zuwa ƙarshen Alqur'ani, zaka ga akwai ma'anoni wanda ajma alaihim muslimun, musulmi duka sun yi ijma'i akan su. Sannan kuma al-hikma, as-sunnah al-mutawatira, sunna da ta zo ta hanyoyi daban-daban, wanda ita ma hikima ce da Allah subhanahu wataala ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam banda alqur'ani. A gurare daban-daban Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wannan hikima, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kama arsalna fikum rasulan, kama yadda muka aiko muku da wani manzo, minkum daga cikin ku, yatlu alaikum ayatina, yake karanta muku ayoyinmu, sune alqur'ani, wa yuzakkikum, yake muku tarbiyya, wa yuallimukum alkitaba, yake kuma koyar da ku littafi, wal hikma, yake kuma koyar da ku hikima. Kaga Annabi ya koyar da alqur'ani, ya kuma koyar da wani abu sunan shi hikima. Mecece hikimar? Ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya saukar maka, ya kai Rasulullah, ya saukar maka da littafi shine alqur'ani, wal hikmata, ya kuma saukar maka da hikima. Kaga abu bi kenan Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan alqur'ani akwai wani abu alhikma da ita ma ya saukar masa, mace wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai ko ya koya maka abin da baka iya ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah wato ta tabbata mai girma ce a gare ka. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Allah ke gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ku riƙa tuna abinda ake karantawa a gidaddajinku na ayoyin Allah da hikima. Mai karatun shine manzo sallallahu alaihi wa sallama, Annabi shine mai karatun. Me yake karantawa a gidaddajin matansa shine littafin Allah da kuma hikima, ita ce sunnarsa. Saboda littafin Allah shine alqur'ani, Hikima kuma shine abin da ya zo cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda su ne sunnoninsa. Haka dole ne musulmi su koyi wannan, su koyi wannan, su koyi Alqur'ani, sannan su koyi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce addu'ar da Allah subhanahu da Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah ya yi wa wato al'ummar Larabawa ko mutanen Makka, inda ya musu addu'a: rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Annabi Ibrahim alayhi salam cikin addu'o'in da yake cewa: Ubangiji, wab'ath fihim rasulan, ka aiko da wani manzo cikin su, yatlu alaihim ayatika, da zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, ya kuma riƙa koyar da su littafi, wal hikmata, ya riƙa koyar da su hikima, wa yuzakkihim, kuma ya riƙa musu tarbiyya, yana tsarkake halayensu. Shi innaka antal azizul hakim, lalle kai ne mabuwayi kuma mai hikima. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Miqdam ibn Ma'di Karib, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito, Annabi yana cewa: ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ala, ku saurara, lalle an bani Alqur'ani, an kuma bani wani abu irinsa. Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani. Annabi ya ce kuma an bani wani abu kwatankwacin sa. Menene shi? Shine abin da Allah yake faɗa ɗin nan, alhikma. Alhikma ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dama daga cikin malamai magabata ba su yi wato ƙasa a gwiwa ba wajen fassara kalmar alhikma da ta zo a cikin ayoyin da cewa sunnar Annabi ake nufi, sunnar Annabi ake nufi. Daga cikin magabata akwai Yahya ibn Abi Kathir, irin su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, irin su Imam Shafi'i a cikin littafinsa Ar-Risala da sauransu. Duk sun ce wannan hikima ita ce Alqur'ani, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah subhanahu wataala ya umarci matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su riƙa tuna abin da ake karanta musu a cikin gidaddajinsu na Alqur'ani da hikima. Alkitab kuma da aka ce min alkitabi, alkitab din shine Alqur'ani, alhikma din kuma shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa musu na sunnoninsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin Abi Rafi, ya zo a hadisin Abu Sa'laba da wasu daga cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fayaqulu bainana wa bainakum al-Qur'an فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه ألا وإني أوتيت الكتاب ومثله معه وفي رواية ألا وإنه مثل الكتاب. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa kada kuskura in samu ɗayanku yana kishingida akan karagarsa ko akan gadansa, wani umarni daga cikin umarnin da na yi umarni da shi ya zo masa, ko wani hani da ya na yi hani da shi ya zo masa, sai ya riƙa cewa bainana wa bainakum alquran, mu abin da zai zama hujja tsakaninmu da ku shine kawai Alqur'ani. Fama wajadnahu fihi min halalin istahlalna, ya riƙa cewa abin da muka samu Alqur'ani halal ne shine muka halatta, wa ma wajadna fihi min haramin haramna, abin da muka samu na haram a cikin Alqur'ani shine kawai haramun. Annabi ce kada kuskura a samu wani ya riƙa shakar iska yana faɗar irin wannan maganganu. Annabi ce ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu, ko alkitaba wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara, lalle ni an bani Alqur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa. A wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu mithlu alkitab, shi ma wannan abin da aka bani kwatankwacin Alqur'ani ne, wato wajen hujja, wajen tabbatar da hukunce-hukunce na shari'a. Kamar yadda Alqur'ani yake hujja, haka nan ita ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam take hujja. Yadda Alqur'ani yake tabbatar da wani abu na hukuncin shari'a, haka nan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama take tabbatar da hukuncin shari'a taba'an aw istiqlalan, ko dai ta tabbatar da abin da Alqur'ani daman ya tabbatar da shi, ko kuma ta zo ta yi bayanin wani abin da Alqur'ani ma bai zo da bayaninsa ba. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake jan hankalin musulmi akan cewa su tuna wannan ba gagarumar ni'ima da ya musu. Don haka babu wata ni'imar da Allah subhanahu wataala zai maka Irin ka zanto musulmi kuma ka zanto kana riƙe da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata ni'imar da ka samu bayan wannan, to ƙasa da wannan take. In dai ka samu wannan, to ka gama samun ni'ima ta duniya da lahira. Saka babu ni'imar da ta kai wannan. Duk kuma wanda yake da wannan, to kada ya ce, kada ya riƙa kokawa cewa yana cikin wani garari ko yana cikin wani hali na kunci. Matukar Allah ya barka da kitabu wa sunna. Ka duba ka ga mutane nawa ne suke gararan ba, ba san ma inda suka sa gaba ba. Fi tughyanihim ya'mahun, suna ta wato suna ta ainihin ɗimuwa da fagamniya a cikin shishigin su, ba su san wannan ba. To Allah subhanahu wataala ya haskaka maka rayuwarka, ka san cewa akwai wasu wani kundi a gabanka wanda shine zai sa ka, shi zai hana ka. Kuma duk sanda za ka yi wani aiki, za ka yi ƙoƙarin ka haskaka da waɗannan haske guda biyu, hasken wahayi. Babu shakka wannan kai kake tafiya a cikin haske a rayuwarka, kuma haka za ka tashi, haka hasken nan zai bi ka a kabarinka, haka nan za ka tashi a cikin haske ranar gobe kiyama. Nurun ala nur. Allah ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani Allah masanin komai ne. To Allah subhanahu wata'ala a nan yana umartar bayansa cewa su kiyaye dokokin Allah cikin dukkan al'amuransu, su yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu umarni su aikata, sannan su guji abin da ya hana su, su lizimci riko da hukunce-hukuncensa, kada su ƙetare iyakokin da ya shata musu. Su zan suna ji ko da yaushe cewa ilimin Allah kewaye yake da komai, babu abin da Allah bai sani ba. Ilimin Allah mutlaki ne, sakakke ne, babu inda babu shi, babu inda baya shiga. Saboda haka duk abin da za su yi ko su bari, Allah subhanahu wata'ala ya san shi, kuma akan haka zai musu sakayya gwargwadon abin da suka aikata. Wanda ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya sharri ya ga sharri. Saboda haka yana daga cikin kamalar ilimin Allah subhanahu wata'ala, yana daga cikin kamalar iliminsa shar'anta waɗannan hukunce-hukunce da ya yi mana. Ya shar'anta hukunce-hukuncen aure da saki da abubuwan da suke wato suke da dangantaka da wannan. Wannan duk yana daga cikin kamalar ilimin Ubangiji, kuma ya yi su wato cikin ƙwarewa ta yadda za su dace da kowane zamani. Babu wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah da za a karanta shi a ji cewa bai dace da zamanin da ake ciki ba, ko a karanta shi a wani guri a ce bai dace da wannan muhalli ba, ko bai dace da wannan gurin ba, babu shi. Kaga mutum ya faɗa haka, to san zuciyarsa zai bi. In kuma zai kawo nashi, to gobe sai an waye gari kuma shi da kansa yana gyara. Gobe kullum constitution amendment ake ba, kullum kwaskwari ba ake, kuma kullum wani ya zo sai ya ga cewa a cikinsa akwai wani abin da shi bai masa ba. In ya tafi, wani kuma ya zo ya ƙara gyara nashi. Saboda tsari ne na ɗan adam, ba na Allah ba. Amma na Allah yana nan yadda yake, in ya yi maka ka ɗauka, in bai maka ba ka je, amma dai ba zai canza ba. Allah subhanahu wataala ya shi fi gayatul ihkam, kuma salihun li kulli zamanin wa makan. Duk inda aka je aka sa shi ya dace, babu abin da za a karanta maka ka ji cewa babu hikima a cikinsa. Tun da muka fara karatun waɗannan hukunce-hukunce, kun ji wani hukuncin da aka kawo shi ya zama bambara kwai, bai dace da gurin babu. Duk wani sai ka cewa ai kuwa in ba da ba haka aka yi ba da an cutu. Sai ka cewa da ba a yi hakan ba to an cutu. To wannan shine alamar kamala ta ilimin Allah subhanahu wataala. Duk wani wanda yake ilimin, duk wani wanda yake ji da ilimi, to ilimin sa abin nan kasir ne, ilimin sa bai taka kara ya karya ba. Ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kuma mu duba mu ga yayin da a nan ana maganar abin da ya shafi dawo da mace ko riƙe mace ko dawo da ita, Allah subhanahu wataala ya gargaɗi cewa kada mutum ya dawo da matarsa da niyyar ya cutar da ita. Kaga niyyar cutarwa wani abu ne da yake zuciya. Yayin da mutum ya ce zai dawo da matarsa, ba lalle ne a san menene a ransa ba. Tana yiwa da gaske ne yana so ya dawo da ita domin ya ci gaba da kyautata mata, su yi zaman arziki tare. Tana yiwa kuma ya yi niyyar dawo da ita ne domin ya huce haushi, yana ganin abin da ta yi masa har yanzu bai huce ba. Babu wanda zai iya sanin hakikanin abin da yake cikin zukata sai Allah, shine alimun bi zati sudur. Da gaske mutum yake lokacin da ya ce zai dawo da ita ko ba da gaske yake ba, wannan wani abu ne da yana cikin zukata, Allah kuma shi kadai ya san wannan.
To kun ga hikimar ƙara shi, wato rufe ayar da kawo wannan bayani cewa wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani Allah masanin komai ne. Saboda in ya ja kunnen ku cewa wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, in ya ja kunnen ku akan wannan, kada ku ga cewa wani abu ne a zuciya mutane ba su sani ba. To in mutane ba su sani ba, Allah ya san manufar mutum, domin shi bi kulli shay'in alim. Saboda haka wannan kuma har ila yau gabar tana nuna cewa abinda duk yayi bayanin sa a baya yayi shi ne cikin wato da cikakken ilimi da cikakkiyar hikima. Saboda haka wajibi ne ga mutane su miƙa wuya, su sallama, su jayu ga waɗannan dokoki na Ubangiji, kada su yi jayayya a kansu. Sannan Allah ya ce mi:
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuma kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, sai suka cika wa'adinsu na iddarsu, fala ta'dhuluhunna, to kada ku hana su an yankihna azwajahunna, sa auri mazajensu na da, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yarda a tsakaninsu, idan suka yi yarjejeniya a tsakaninsu ta hanyar da ta dace. Zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan shine ake muku wa'azi da shi, wato ga wanda yayi imani da Allah daga cikin ku, yayi imani da Allah da ranar lahira. Zalikum azka lakum, kuma wannan shi yafi muku alkhairi, wa athhar, shi yafi muku tsarki. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shine yake sani, ku ba ku sani ba. Wannan Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar, bayan a can baya yayi maganar sakin mace ta shiga idda, ta kusa gama idda, Allah subhanahu wata'ala ya jawo hankalin mazajensu cewa har yanzu akwai wata dama, idan har kuna ganin za ku ci gaba da rayuwa, to ku dawo da su, ku ci gaba da riƙe su. Idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo su cewa ku mazaje kuna da wannan damar, har yanzu lokaci bai kure ba, tunda bata fita daga idda ba. A nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da batun matan da suka gama idda, mazansu sun yi musu saki ɗaya ko saki biyu, sun gama idda. To in sukan gama idda, to sun samu ‘yancin kansu. Yayin da suka zo za su sake komawa, wato mijin mazajensu na farko da suka sake su, za su sake dawo da su. To su ne Allah subhanahu wataala yake magana da su kan cewa a nan ma akwai dokoki na Ubangiji subhanahu wataala da ya shirya wanda ya kamata ku yi la'akari da su. Allah cewa idza tallaqtumun nisaa fa balaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Wannan khitab din, wannan maganar gaba ɗayanta za mu fahimce ta akan cewa musulmi ko muminai Allah yake magana da su a dunkule. Dan ba zai yiwu ka ce tallaqtumun nisaa wasu ne, sannan fala ta'dhuluhunna wasu ne daban, domin ba zai yiwu ya zama sharadi da jawabin sharadi ko su zama daban-daban ba. Saboda haka jihar da ake magana akan ta su ne musulmi gaba ɗaya. A cikin musulmin nan akwai mazajen aure, akwai kuma waliyan matan da aka aura. Don haka kowanne daga cikin musulmi zai iya zamantowa shine mai yin sakin ko kuma shine wanda aka saki wata abar walicinsa. Zai iya zama daga cikin al'azwaj, zai iya zama daga cikin al'auliya. Shi yasa magana sai ta zan gaba ɗaya ta shafi musulmi ne gaba ɗaya, don kowanne zai iya zama haka. In yau bai zama shine mijin ba, gobe zai iya zama shine mijin. In yau bai zama shine waliyin ba, gobe zai iya zama shine waliyin. Saboda haka jihar da ake fuskantar da maganar guda ɗaya ce, ba da yawa ba ce. Sai dai a nan Kasancewar an jingina ayyuka biyu daban-daban kuma masu kishiyantar juna, ba zai yi su fito daga mutum guda ba. Dole ne a samu da bambanci kan wasu waye suka yi su. Anan akwai saki, akwai kuma hana mace ta koma wajen mijinta. Kaga ba zai a ce wanda ya sakin ba kuma shine yake hana mace ta koma wajen mijinta. Saboda haka dole anan kuma a ce cikin musulmin nan ga waɗanda ake nufi da wannan magana. Idza tallaqtumun nisa, ana nufin su al-azwaj. Idan ku mazaje kuka saki matanku, fala ta'dhuluhunna kuma ana nufin su waliyan waɗannan mata da aka saki. Amma dukkaninsu gaba ɗaya ai suna ƙarƙashin inuwar imani, ƙarƙashin musulunci. Saboda haka jihar da khitab ɗin ya fuskanta ɗaya ce, illa iyaka anan tunda kowanne an ambaci wani aiki, an ambaci talaq, an ambaci al'adlu, to kowanne akwai wanda ya yi shi. An fahimta? Allah ce idza tallaqt wa idza tallaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna. Idan kuka saki mata suka sai suka cika wa'adinsu. Anan a baya za mu ga ayar da ta gabata, ita ma haka aka buɗe ta, tallaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, nan ma fabalaghna ajalahunna. Amma akwai bambanci tsakanin bulughul ajal a nan da kuma bulughul ajal a can, kamar yadda Imam Shafi yake cewa dalla siyaqul kalamaini ala iftiraqul bulughaini. Yadda maganar aka koro ta ta zan daban-daban ce, to wannan ya nuna bulugul ajali din a nan daban, a can ma daban. Can ana maganar kwa iya dawo da su, kaga bulugul ajali kenan ana nufin sun kusa fita daga idda, don ba a cewa mutum ya dawo da matarsa alhalin ta gama idda, maganar komai ba taso ba, sai dai a sake sabon aure idan akwai aure tsakaninsu. Saboda haka tun daga maganar zai iya dawo da ita muka fahimci cewa zai iya kome, muka fahimci cewa bulugul ajali a can yana nufin sharafal inqiza, yana nufin ta kusa gama abin da shi yasa da muka zo fassarar muka ce fa balagna ajalahunna, sai suka kusa cika wa'adinsu. A nan kuma sai muka ce sai suka cika wa'adinsu, babu maganar kusa, dan nan magana ake kada ku hana su su aure. Ai in dai har tana nan a matarsa, maganar wani aure sabo ai bai taso ba. To ashe kenan ta fita daga idda ake nufi anan. Wannan yana daga cikin balagar Alqur'ani, na daga cikin hikimar Alqur'ani da ba za ka same shi a maganar kowane irin ɗan adam ba. Saboda haka magana ce ga ta yi kama da juna, amma kai daga karantawa in kai mai hankali ne zaka gane cewa waccan maganar ba ita ce anan ba, waccan daban, wannan daban. Saboda haka Ubangiji anan yana maganar matan da suka saki, mazan da suka saki matansu har matan suka gama idda, kuma saki na ɗaya da na biyu, saki na ɗaya ko na biyu, ba saki na uku ba. Don saki na uku ba a maganar cewa za su sake auren su, amma maka bayanin wannan a baya. Saboda haka ana nufin talqatul ula aw talqatul thaniya. Saboda haka al'ajal anan ana nufin idda. Al'adlu kuma anan, al'adlu fala ta'dhuluhunna, kada ku hana su. Al'adlu shine al-man'u ko al-habsu ko at-tadhiq. Kada ku matsa musu, kada ku hana su, kada ku tsare su, ku ce ba za su auri mazajen su na da ba. Wannan kalmar al'adl tana nufin ka hana mutum tare da takurawa, tare da matsawa. Shine kalmar al'adl take nufi. Shi yasa ko a Larabci idan suka ce da'un udal, da'un udal, suna nufin irin cutar da ta ƙici ta cinyewa, cutar da ta ƙi jin magani, ita suke sifantawa da kalmar udal. To shine kaga kalmar udal tana nufin tsananin hanawa. A Larabce suna amfani da kalmar adlu, musamman ma a Larabawa, suna nufin mutum ya hana matarsa, ya hana wacce take a bar waliccinsa ta auri wanda take so ta aura. A shari'a kuma idan aka ce al'adlu ana nufin wato wani ya hana wani ba tare da, wato ta hanyar da bata dace ba, a hana ta auren wanda ya dace ta hanyar da bata dace ba, shine al'adlu. Allah ce kada ku hana su an yankihna azwajahunna, su auri mazajensu. Ce su auri mazajensu, anan aka jingina musu auren, aka ce su auri mazajensu, tunda cewa an sani mace aurar da ita ake yi, ba aura take yi ba. To amma dan a nuna maka cewa anan an ba ta dama ta zaɓi wanda ta ga yayi mata, sawa'un mijinta na farko ko wani sabon mijin, shi yasa sai aka jingina auren zuwa gare ta don a nuna cewa da yardar ta za a yi, ba a ce an tunkihu azwaj, an tunkihu hunna azwajahunna ba.
Sai ce an yanke hina su su aura da kansu. Haka wannan yana nuna rida da abin nan. Kuma sannan kasancewar shi auren shi ake magana a kansa, shi ake magana akan hana shi, saboda haka sai ya zo aka jingina musu su a abin nan. Sannan aka kira su azwaj, duk da cewa ya saki ta ta gama idda, ta fita daga matarsa, amma kuma an kirawo ta matarsa, aka sake kiranta da matarsa tare da cewa ba matarsa ba ce, yanzu matar mai rabo ce, ko shi ko wani daban, ba matarsa ba ce. Amma duk da haka sai Allah ya kirawo ta matarsa bai itibari ma kan. Akwai abin da Laraba suke cewa itibari ma kan ko itibari ma sayakun. Abu ya riga ya wuce amma bai daɗe da wucewa ba, to hararo wannan abin da ya wuce sai a kira abin da sunansa. Kamar nan ta zama matarsa, ba su daɗe da ta rabuwa ba, ba ta daɗe da gama, saboda haka sai aka lura wannan kusancin lokacin, sai aka kawai sa mata suna abin nan matarsa. Kuma kiran su da matansu don a ƙara ƙazanta maka wato hanawar, wato ka hana shi auren matarsa. Ai kaga tun aka kira shi matarsa, kai kanka zaka san cewa to ka shiga tsakani, kamar shiga tsakanin miji ne da matarsa. To don a ƙara ƙazanta maka sifar hanawar sai aka ba su sunan matarsa, saboda kuma a nuna maka cewa su suka fi cancanta da su, wanda za mu yi magana akan wannan insha Allahu a karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.